Allah masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu. Kamar yadda muka yi ta shaida muku cewa tun farko bakonmu dai Allah ya yi isowarsa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda na bayyana muku, muna tare da Dr. Talba Hamza, wanda yake matashin ɗan siyasa ne mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barkanmu da, Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillah, na karanto kanun labarai da dama daga jaridu da suka fito daban-daban. Amma bari mu fara ɗaukan dambaruwar da yake ta faruwa yanzu a gida Najeriya, musamman abu guda biyu zuwa uku. Na farko ambaliyar ruwa, na biyu batun maganan ita matar wancan soja Seaman Abbas Haruna da abubuwa da suka faru, sai kuma dambaruwar NNPCL da kuma matatar man Dangote. Bari mu fara ɗaukan dambaruwar matatar man Dangote tare da NNPCL. Ita NNPCL ta fito ta ce ta sayi mai a hannun Dangote a matsayin naira 998. Sannan kuma ita matatar man Dangote ta ta wannan, ta ce ba a yi haka da ita ba. Ina gizo ke saka?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallo, barkanku da wannan lokaci. A mana afuwa da duk da mun makara, duba da ajizi ne na yau da gobe. Wata kuma Mala Abdul Fatah, idan ka duba tun lokacin da aka ce NNPC za ta fara bawa Dangote Refinery mai, aka masa tambayar farashi, ya ce NNPC ke da alhakin sa farashi. Sai na gane cewa already shi ma kamar ya abin da muke kira compromise, ma'ana kamar ya ba da kai bore ya hau. Na ga kun tattauna da 'yan uwa masana harkar tattalin arzikin ƙasa. Akwai associate professor wanda ɗan uwa ne, Professor Ahmad, wanda yake bayani kan cewa mutum misali in aka kawo maka mai, in NNPC ta baka mai, kana da ra'ayi ko ka rage ko ka ƙara, wanda idan ka duba kusan ma ko ina kusan kowa ya san haka. Za ka je ka da wani farashin yana ƙasa ma da farashin da ita gwamnati ta ba da.
Ana haka.
Idan na sha mai wurare da dama a gidajen mai, wanda za ka je ka tadda wani ya ɗara, wani kuma yana ƙasa da haka. So ba shi da wani uzuri da zai faɗi cewa NNPC ke da alhaki ko take da hukuncin ta ɗora maka ga abin da za ka sai da mai.
Amma dakta, baka ganin cewa watakila akwai wani alkawari a ƙarƙashin ƙasa wanda aka yi, watakila wanda duniya ba sani, shi yasa watakila su suka nemi hakan, kuma ya ce ya gaya duniya cewa ita take da alhaki?
A'a, kamar yadda muka dinga faɗa, kamar yadda muka dinga shigowa kafafen yaɗa labarai muke cewa bai dace ba, ya kamata mutumin da ya kashe kuɗi irin wa'annan a ƙyale shi. In ba za a bashi ba, za a bashi PMS ma, ma'ana fetur, a bashi damar shigowa da shi. Dama ai wannan damar ce aka hana. Tunanin su, ok, to in haɗan ku ta fara bada man fetur, so tari ba Najeriya gida Najeriya ba, kusan ga baki ɗaya ƙasashen nan makota, hasali kusan duka Najeriya ce, ko kuma wannan matatar man na Dangote shi zai dinga ba su mai. To wannan tsoron ya sanya mutane da dama suka yi ca, wanda mutane kuma suka dinga tunanin cewa ba a masa daidai ba. Da aka zo aka samu gabar da ita gwamnati ta sasanta da shi, za ta fara ba shi PMS, ma'ana fetur. Ya ce ya amsa. Yan jaridu suka mai magana, to ranka daɗe, yaya farashin man ka zai kasance da na ragowar gidajen mai, tunda akwai yunkurin tunanin cewa yadda kake sai da man diesel ƙasa ike da ragowar gidajen mai, ya kuma ganin farashin man fetur? Sai ce ma'ana kamfanin NNPC ke da alhakin su regulating farashi, wanda kuma masana harkar tattalin arzikin ƙasa da shi kanshin man fetur ɗin sun fito sun yi ma mutane bayani na cewa akwai ka'idoji, amma wannan ka'idar ba ta cikin a ce NNPC ita za ta sa maka yadda za ka sai da manka. In ya so ka ci riba, in ya so ka faɗi. Kana iya zuwa ka ce manka ga baki ɗaya ka sai da lita 400, kai kake running at loss misali, kana iya cewa ka sai da lita kaza. To wannan duk muhawara ne wanda masana harkar mai da kuma tattalin arzikin ƙasa sun tattauna. So ni gani nake misali kamar yadda ka faɗa a baya, ta yi tattaunawa ce tsakanin su har yanzu ba samu maslaha ba, kuma suka yi saurin fidda abin ga mutane har mutane suka fara sa ido akan me Dangote Refinery za su fara yi.
Amma dakta, a gurguje akan wannan magana, baka ganin cewar NNPCL A tashin farko ta me yasa abin da ya kullaro 'yan kai 'yan Najeriya kai, ya za a yi a tashin farko an yi ƙarya, sun ce ga abin da suka siya, kuma ita wancan kamfan ta ƙaryata?
A'a, to misali, ai idan ka ɗauki NNPC, dama ai kusan kamar ma'aikata ce ta maƙaryata. Zan ga abin da na gaya maka haka, so tari maganar nan ce da za a dinga yi wai a yi kan gaba kan baya. Ana cewa tafka da warwara. In ka duba, akwai abubuwa da dama wanda idan ka ji zantuttukan wani sun fito nan kwanaki sun ce sun samu riba, riban ma suna alfahari da shi kaza. Nan bai wuce wata ɗaya suka ce su ko ba su iya riƙe kamfanin ba.
Ana bin su ba su.
Ana bin su ba su suka. To ka gani, duk mutumin da kasancewa sai ka ga kamar irin abin da ne da Bature yake faɗa scapegoat, ma'ana wanda ake amfani da shi don wata buƙata, a juya nan in ana buƙatar juya kanan, a juya kanan, gaya mutane kaza, gaya mutane kaza. Wannan duk bai wuce haka ba.
Na'am, to a ƙarshe, a ina kake ganin mafita yanzu? Kana ganin cewa tunda har yanzu an yadda cewar za a ringa ba Dangote mai kuma a ringa sarrafa shi a gida, ina labarin tallafin mai kuma?
A'a, maganar tallafin mai, kamar yadda muka yi bayani da kai, ina ji kusan sati 2 ne ko 3, kan ce maka duk jihohin nan gabaki ɗaya babu jihar da bata karɓi kuɗi a yanzu, tunda an ƙara wajen an ƙara shiga wani watan yanzu da kafa gwamnatin Tinubu zuwa yanzu ana magana shekara ɗaya ne, ina ji, ko da wata 2 ko zuwa wata 3 misali. To duk jiha mun yi wannan bayanin, suna karɓar wannan kuɗin tallafi da shi.
Amma kana ga tun da Dangote ya fara, za a dawo da tallafi?
A'a, magana ce ta a zo a duba a yi dawowar Dangote, shigowar ko kuma ba shi damar harkar mai ba shi yake determining ɗin dawowa da tallafi ko rashin dawowa da shi ba. Sai dai kawai ƙoƙarin da za ka yi, man ne ake tunanin zai wadatu iya abin da Najeriya take buƙata. Kamfanin na buga gangan mai sama da abin da Najeriya take consuming gabaki ɗaya. So kenan idan in har gidan dan man Dangote ne kadai zai samar wa Najeriya mai, zai iya samun musu mai fiye da abin da suke buƙata. Abin da muke tunani aka fara aka ba aka da suka fara yanzu gidan man Dangote, magana ce ta man zai wadata ko ina. Amma maganar janye tallafi ko barinsa, wannan shine yan jaridu suka masa magana, ya to kake ƙoƙarin farashi yau idan Dangote rage farashinsa daidai ike da ya dawo da tallafin man fetur misali. Ka fuskanta ai. Yau idan ya zo ce okay, gwamnati tana bashi lita a kaza, a matsayinsa na ɗan kasuwa wanda kuma galibi duk yunkuri da ƙoƙarinsa da ya zo ya narka wannan dukiyar tasa a ƙasarsa Najeriya, ya ce ya yi ne don buƙatar al'ummar na ƙasarsa. Mutane abokansa da dama suna ce masa mai ba mun gaya maka kakka, ya ce a'a, ya gwammace ya yi a ƙasarsa, wanda idan ya tafi nan da shekara 70, ma'ana yana ragowar ɗan shekaru ne kaɗan ya rage masa, da ya tafi 70 zai haƙura kuma ya koma ya fara sabuwar rayuwa, sannan kuma ita ƙasar ta moru da arzikin da wannan. To muna kyautata musu mai zaton cewa idan aka samu wannan daidaituwar, ta yi magana ce ta farashin da suka bashi bai gamsu ba, maybe ko ya yi ƙoƙarin yunƙurin rage farashin ya dawo yadda su kuma gwamnati ba su yadda ba cewa idan ya rage farashi da dama mutane su ma za su rage farashi, don ya fi kowa samar da wannan man. So in har haka ne, ya kamata ya fito ya gaya mutane ga abin da ke tsakaninsa da gwamnati, ana shi a daina wannan dambaruwar, ana sa talaka cikin wani rudani, yau drama yau daban, na gobe daban, na jibi daban.
Na'am, ba ga wannan, na san watakila ka ci karo da bidiyon da yake ta yawo a shafukan sada zumunta da manyan jaridun ƙasar nan tun ranar Asabar. Bidiyon yake ta yawo na wata bayar Allah mai suna Husaina, matar wani sojan ruwa da ake zargi an tsare shi tsawon kusan shekara 6, da irin azaba wadda ta kai ga har ya iya samun wato taɓin hankali. Menene za ka iya cewa?
So tari da na ga bidiyon don na bibi abin wannan ordinary president, ma'ana Brekete Family ɗin nan, na duba kuma na bibi yanayin Labarin.
labarin.
Akwai abin da muke kira shi kagaggen labari, wanda kawai mutum zai zauna ne ya kago, shine fiction kenan. Akwai kuma labari wanda idan ana ba wa mai sauraro ko ana baka labari, kana iya ganin sifa na gaskiya A cikin labarin, a yanayin yadda ake gaya maka.
A cikin labarin.
To kamar da ita wannan baiwa Allah ta faɗa, tun da za mu ce kamar ta faɗa, tun da ita ta kawo labarin ta faɗa, ya rage kuma idan aka gama bincike a tabbatar da maganar ta haka take ko ba haka ba. A yadda ta faɗa, don magana ce, labari ne mai taɓa zuciya. Don gaskiya ban iya kallon bidiyon har ƙarshe ba.
Allah sarki.
Don idan ka duba za ka ga baki ɗaya sai ka yi tunani dama har yanzu ana irin wannan Zaluncin ko kuma slavery din.
zaluncin.
Ai ka cire ma zalunci.
Wannan Bautarwa ne.
Wannan bauta ce, slavery ne. Wanda ɗan adam ba shi da damar yin magana kawai don yana aikin soja. To idan ka bibiya, akwai su da dama. Mutane suna mutuwa in silence, wanda ba su da damar da za su fito su faɗi irin ra'ayinsu ko kuma irin damuwar da suke shiga.
damuwoyin da
Shi aka zance maka mutum is depressed. Ka ga mutum yana tafiya, a ce maka kawai ya faɗi ya mutu. Ba komai yake sa irin wannan ba, kawai rashin abu ne da yake damun ka kuma ka gagara samun Amayar da magana.
yadda za ka amayar da shi.
Ko yau matsala ce take damuna, na kira waya, wallahi tallahi Abdul Fatah, matata ce take bani kaza, take bani kaza, muka tattauna da kai, a dakta, ai haƙuri ake da su, sai ka ji dan adam ya samu nutsuwa.
Kwarai da gaske, saboda ya amayar da abin da yake damunsa.
ya ma'amai Alhamdulillah. To ma damar baka samu wannan damar ba, to shi ne za ga mutum ya zama depressed, wanda a labarin da ta bayar, bacin ukuba da aka basa, wanda in ban da maransa na rayuwarsa yana da ragowar rayuwa nan gaba, da tuni ya mutu.
Kwarai da gaske.
Wanda za a ce ba abin da ɗa uba ya fi so irin ɗa a ɗauko mai ɗansa ya jefar, ya buga da ƙasa.
Subhanallah.
Don yana ganin cewa kamar wani abin ne na daban. So kaga abu ne na tausayi, abu ne ya kamata a ce Najeriya sai Allah wade da kuma rundunar sojan Najeriya na sama, na ƙasa, na ruwa, duka gabaki ɗaya.
Kwarai da Kwarai da gaske.
Ya kamata a ce an bi wannan kadin hakkin. In kuma akwai ire-iren wannan bautar da ake, to ya kamata a gyara a cikin curriculum na aikin soja. Don idan an ce dan an samar da kai aikin soja, ba kawai cewa aka yi ka zama bawa ba. Ya kamata a ce ƙananan soja, a ƙananan sojoji, ya kamata a ce an ba su dama wanda su ma suna da civic right a matsayinsu na 'yan Najeriya 'Yan adam da ya kamata su exercise ɗin wannan dama.
Kuma 'yan adam.
Ba a ce babu discipline ba, akwai discipline, akwai kuma iya girmama wanda ya kamata a girmama. So tari za a ga mutane da dama, za a ce lokacin da aka dinga wannan dambaruwar Boko Haram ɗin nan, ko lokacin da aka kashe Habu Colonel Abu Ali, kaga yanzu baya nan. Amma irin ƙoƙari da idin ga bayarwa wa al'ummarsa ta sa aka yi zanensa, aka sa shi a cikin littafin tarihi na Najeriya, irin ƙoƙari da idin ga bawa rundunarsa. To shi irinsa ya kamata sojoji da 'yan sanda da custom da duk wani mai ɗamara kai koyi. Don damar idan ka ce za ka samu dama, duk mutumin da kake da dama a kansa, ka ce za ka amfani da wannan damar, to ka gane izza ta Allah ce kuma da annabinsa.
Kwarai da gaske.
To ya kamata mutane su san haka. Shi yasa nake tunanin cewa Ubangiji ya kawo wannan wani tsawon shekara 6 ba a san me ake ciki ba, Allah ya tona masa shi asiri kamar haka zan ce, tunda har yanzu ita rundunar sojar ba ta fitar da nata Bayanan ba, tunda ya kamata a ce duk abin da ya kamata ta tattauna a cikin awa 24, ya kamata ta kira shi duk inda yake, tunda a Najeriya yake, mai labarin kaza, ba mu kaza, sannan su fitar.
bayanan ba.
Don jan lokaci da ƙin fitar da bayanan yana nuna cewa abin da ita matan nan ta faɗa, wasu yana gaskiya ne.
Ya tabbatar da gaskiya.
Don amma misali idan aka zo da magana da ta faɗa, misali an hira ka ce yau ko sati ɗaya ko kuma cikin kwanaki 3 ko 4, kamata yadda rundunar sojoji ta shigo sai da ce to ta kira wannan mutumin, a zo a sa disciplinary committee su tabbatar da cewa sun ladabtar da shi. Da duk da na ga Honorable Gaddi, ma'ana chairman House Committee on Navy, ya zauna ce shi ma kwamitin su za su iya ƙoƙarin ganin cewa sai sun bi abin yadda ya kasance. Amma dai muna kira ga al'umma masu dama, masu jin mu gida da waje, duk sanda mutum yake da dama ko kuma kake da damar, za a ce to kai zama da cewa kake amfani da damar wurin cutar da al'umma ko zaluntar su. Ka gane cewa akwai abin da muke kira transient, ba wani abu dawwamamme illa ikon Allah. To.
To wannan ikon Allah shine kaɗai dawwamamme, wanda kuma muna tunanin cewa a cikin ikon Allah, Allah ya tabbatar da cewa yau ɗin asirin ya tonu, wanda idan ka duba ba a taɓa kusan in ce kusan ko na biyu ko na uku aka samu irin wannan abin a ce an same shi a gidan soja. Da galibi an fi irin ma'ana zargan abokanmu 'yan aiki, ma'ana 'yan sanda, kusan kullum su ake gani yau a ce wannan ya karɓi cin hanci ko kuma garin naira 50 ko 100 wani ya harba wani. So duk ire-iren za ka santa cewa magana ce ta gidan 'yan sanda. To gashi nan sojoji sun fito da shi. To ba mamaki ire-iren su Usaina suna da yawa.
Suna da yawa.
Wasunsu da dama za a kashe su a yaƙi, a zo abin da za a ɗauka a biya wannan gawar ko kuma mamacin don ɗan uwansa amfana, ma'ana diya, suka ji a ce sai an zabtara kaza. Wannan zalunci ne, zalunci ne. Ya kamata duk mutane su gane duk ire-iren waɗannan abubuwa da mutum ya ɗauki lokaci ya ba da, kusan ya sadaukar da rayuwarsa ga ƙasarsa, ka fuskanta ai? To kamata yi mutumin nan da walwalarsa da jin daɗinsa, gwamnati ta sa ido a kai.
Kwarai da gaske. Baya ga wannan, me za ka iya faɗa dangane da wato zargin da shi gwamnan jihar wato Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya zargi ƙaramin minista da wawure kusan wato naira biliyan 250 a lokacin da yake kan mulki? Domin ya bayyana cewar a lokacin da ya ji EFCC sun bayyana cewa suna zargin Bello Matawalle da sace naira biliyan 76, wanda ya ce wannan wasan yara ne, domin wannan kafin ya hau mulki ne. Bayan ya yi mulki da bincike ya tabbatar da cewa an wawushe naira biliyan 100, sama da biliyan 250. Me za ka iya cewa?
Abin da zan iya faɗa shine, Malam Abdulwahab, ina ta ƙoƙari, ina ga ya kamata a ce kafin amsa ma tambayar, ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta fidda wani agency. Agency nan ka san me amfaninsa?
A'a.
Ya zama na cewa duk wani mutumin da zai shigo siyasa, daga matakin shugaban ƙasa zuwa kansila, a dinga duba ƙwaƙwalwarsa ta mutum ce ko ta dabba.
To, me yasa ka faɗi haka?
Alhamdulillah, me za ka yi da naira biliyan 200 da wani abu? Duka duka da shekarun naka nawa ne misali?
Ba shi ma kana da shekara 50.
To duk bala'in ka za ka mutu ne ka bari. To ya kamata mutane su gane tsoron talauci don ka wawashe kuɗin mutane ba shi ne ba za ka yi talauci ba.
Gaskiya ne.
Talauci da arziki daban. Akwai wanda ba su shiga siyasa ba kuma suna cikin aminci, har kuma su koma ga ubangijinsu suna cikin aminci, kuma ahalinsu suna cikin aminci, rufin asiri. Duk akwai attajirai da dama wanda idan ka je zaka tadda mutum ya fi shekara 30 da mutuwa, amma idan ka je ka ga yadda ake mu'amala a gidansa, uwa yana da rai. Ba don komai ba illa kawai ya tsarkake nemansa tsakanin shubuha da kuma ragowa yadda mutane suke. Wannan abin da shi Dauda Lawan ya faɗa magana ce ta tun da yanzu misali kamar gwamna shi yake da alhaki ya zargi wanda igada, tunda da ni da kai, ni kai ba gwamna ba ne, ni ba gwamna ba ne. Kuma duk mutumin da ya fito fa irin waɗannan maganganun ya kamata a bibiya.
Kwarai da gaske.
Kamar lokacin da Malam Uba Sani ne yake cewa yana zargin Malam El Nasir Rufai da cin bashin da kusan wajen shekara 20 ba za su biya bashin ba, mutane suka zo suka mai ca, a'a wannan rigimar ta yi yawa, ta yi wuri ta fara. A'a, wani abin ne idan ka zo ka gani kai sai ga hankalinka bai zai ɗauka ba a matsayinka na mutum, don gwamna kaɗai ke iya sanin cewa abin da ɗan uwansa gwamna ya So ni kira da zan yi, tun da zargi yake kamata yi, akwai room for a dialogue.
Tabbas.
Ka fuskanta a yi?
Na'am.
Mai girma shi Dauda Lawal Dare, mutumin nan ka kira shi kamar yadda aka yi a wata jiha, ba zan faɗi jihar ba, ya kira shi, to ya kamata da Allah cikin kuɗaɗen nan da ka ɗiba, ka ɗauki kaso kaza, ragowar da Allah ka dawo wa al'ummar jihar Zamfara mu masa aiki. Ai ba ma shi kaɗai ba ne ba, da kafa Zamfara zuwa yanzu kowa ya irin nashi salon wawusa. So ya kamata a ce mutane su samu idea na cewa akwai bambancin dukiya da arziki. Akwai bambancin tarin dukiya da arziki. Dole mutum ka gane wannan bambancin, arziki daban, tarin dukiya daban. Ka fuskanta ai? So ya kamata mutane su gane haka, amma rashin sanin hakan ne idan na tara na tara
Ka rasa yadda za ka yi da shi.
Zara shi baya barin dami.
Ƙwarai da gaske.
Ma daman ba hanya ce mai kyau da aka samu ba, tunda mun ga gwamnonin da dama wanda suka yi lokacin Obasanjo, yanzu da aka ce ma wani gwamna ne, sai ka ce wai su dama haka abin suke. Ka gani kwalar rigar gwamna ta sha ruwa, rigar ma ba ta iya tsayawa.
Subhana.
To duk ire-iren abubuwa ne da zalunci da Allah ya isan talaka. Mutane suna ganin kamar idan talaka ya ce Allah ya isa,
sai suna kaman ba a bakin komai ba.
Ba to wannan rayuwar ce na farko babu daɗi. ‘Ya'yan masu Allah jarabce ku da marasa ji, wanda ga kai kana ganin kana gwamna ne, amma sace maka ni na san gwamnoni da dama wanda ‘ya'yansu ba sa gabansu, kuma suna yunƙurin su ga cewa sun ƙoƙarin dasa ‘ya'yan a inda suke, amma ina to don ba a wa Allah wayo.
Kuma duk irin wa'annan haƙƙoƙin mutane ne.
Duk da dama sosai kuwa. Kai wanda kake tunanin shine babban ɗanka, kana tunanin shi ya kamata ka zo ka dasa ka ɗaura, to shi tunaninsa kuma da naka daban. Allah ya jarabce shi ba mamaki da shaye-shaye.
Na'am.
To duba da irin waɗannan abubuwa, ya kamata mutane su dawo da tunani, su dawo da tunani.
Na'am. To wannan haka yake.
Yawwa.
Ina ganin za mu ɗan je mu ɗan numfasa, alabashi don muka dawo kuma za mu ɗan ɗaura daga inda muke, mu ɗauki ɗaya, biyu zuwa uku mu karkare shirin. Masu kallon mu, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin. A za mu ɗauki wato kiraye kirayen ku saboda muhimmancin dakta da kuma irin bayanan da muke tattaunawa. A muka duba muka gani cewar za mu ci gaba da shirin namu har zuwa nan da minti 50, wanda kuma dan anjima nan kaɗan za mu fara ɗaukan kiraye kirayen ku dangane da tofa naku albarkacin bakin. Dakta, kana yi mana ƙarin haske.
To duba da ire-iren waɗannan abubuwa a Malam Abdul Fatah, abin da nake ta gani don ina tare da su, wasunsu da dama muna mu'amala irin ta harkar consultancy haka, da kusan galibi inda na yi digiri na uku kenan don hankalin harkar fasalin siyasa, matsalarta da kuma amfaninta. To da dama mukan ɗan samu dama mu zauna da su, wasu suna gaya mana ire-iren abin da ke damun su. So shi ne nake ta tunanin cewa kamata in za ka shiga hidima irin wannan, ideology ɗin shine saya kai. To ita harkar da ake tunanin cewa ɗan adam ko ɗan Najeriya yana da iko akan dukiyar ƙasarsa, to wani ya zo ya ce shi ya saya ne, ya kashe kuɗi kimanin kaza, don haka kasuwanci ne. An siyasanta, an maida harkar kasuwanci. Ka fuskanta ai?
Na'am.
Wanda yanzu ka zama gwamna kamar sayan Ku saya ce ake.
kujerar kai.
Ka fuskanta ai? To idan ka zo ka zauna, sai ka fara tunanin, ok, to ai uwar kuɗi na ba su dawo ba. Shi ne ai abin ai baya wuce haka.
Subhanallah.
Ka gane ai? To ai ni na kashe kaza, na karɓi bashi a wuri kaza. A cikin abokanmu da dama wanda suka zo cikin 'yan majalisar tarayya ɗin nan da dama, akwai wanda na san sun karɓi biliyan 1 bashi, akwai wanda sun karɓi miliyan 500, akwai wani sun karɓi wani 2 point something billion.
Subhanallah.
To yanzu sa a ce ba su ci ba, kaga sai ga mutum an ce maka yana da siga, yana da hawan jini, yana da wace tsiya, yana da wace tsiya, yana da wace tsiya. Ka fuskanta ai? To amma da zaran mutum ka samu nutsuwa, ka gane cewa mulkin nan idan ka yi ka tafi da shi ta yadda inda addinin ka koya maka da kuma constitution ɗin, don constitution ɗin yana kusa da koyarwa addinin ka.
Kwarai da gaske, tunda babu zalunci.
Babu zalunci a cikin constitution, demokuraɗiyyar gabaki ɗaya. Ta fuskanta ai? Sai ga suna kamanceceniya da koyarwa addinin ka.
Tabbas.
Ok, an ce kai adalci, an ce ka zama, ya zama na cewa akwai clear communication, ya zama na cewa akwai learning agility. Ai haƙuri, mun koma wani fannin daban. Ka fuskanta ai? Akwai learning agility. Wannan learning agility ya zama cewa shugaba ya zama na cewa yau idan ka zo ka ce a dakta, a matsayinka na gwamna ina baka shawara, wannan yadda Ahalinka suke shiga cikin harkokin mulkin nan da Allah ya kamata a daina. Sai in ce to Malam Abdul Fatah na gode. Shi ne ake buƙata daga cikin characteristics of leadership, kamar wasu rukuni na shugabanci.
Ka yi zurfin tunani.
Eh, ka yi zurfin tunani, kana da learning agility. Ya zama na cewa kuma you have the ability to delegate. Ma'ana ability to delegate shine idan yau ka zo ka ce an ci wani ya ci kuɗi kaza, yar uwanka daga ciki akwai sarkarka, akwai waye, sai ka ce kawai hukuncin da za a zantar wanda ba ka da alaka da shi daidai ike da hukuncin ta aikinta akan wa'annan koma waye. Shine ability to delegate kenan. Ka fuskanta ai? To so tari da dama sai ka ga mutanen ba sa yi. Hasali ma wasu da dama ba san ka'idoji ko kuma matakai ko kuma dokoki irin na shugabanci ba. Yanzu na cewa kuma mutum akwai abin da muke kira empathy, irin kamar tausayi. Dole shugaba zama cewa yana da ma'ana, yana da karaskara, sai kuma yana daga cikin halayyarsa ya zama cewa akwai tausayi, wanda idan ka a yi cewa akwai tausayin a zuciyarka, to al'ummar da kake mulka, kake jagoranta, zai zama cewa akwai irin sanaji, akwai sanity da liberty A tsakani.
a tsakani.
Idan ka duba sai ka ga baki ɗaya duk babu. Nan nake gani a Sokoto, gwamna ya fitar ya ce wai gyaran borehole za a yi shi Biliyan 1 da miliyan 200.
biliyan 3 da ɗigo.
Tana magana naira miliyan 1,200 gyaran borehole ɗin da ba su ci ƙwaya 25 ba, wanda ni na san a miliyan 10 za ka gyara wa'annan borehole ɗin gaba ki ɗaya.
Za a iya ma gina wasu sababbi watakila a ƙasa da misali miliyan 100.
To kaga shi za ce maka akwai hauka da rashin tunani ga gwamnonin mu na Najeriya.
Na'am, yana buƙata a
To ai ya nuna, ai idan ka duba, ai ba wai kirkirowa ake ba, abubuwan da suke aikatawa da yake nuna maka cewa akwai Ya mai hankali, ka fuskanta ai, mai hankali ba zai iya wannan tunanin ba.
hankali.
Babu ma yadda za a yi mai hankali ya wannan tunanin cewa yadda za a yi. Mu dawo maganar Zamfara. Shi Dauda Lawal ba za ka ce magana ce ta wai ko don yana jam'iyyar adawa shi wance na a'a, ko da kafin ya zo abokai ne. Ka fuskanta a yi, akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin shi Bello Matawalle da Dauda Lawal.
Ta fuskan kasuwanci ma.
Ta fuskan kasuwanci da ta fuskan abuta. Ka gane ai?
Na'am.
To idan ya zo yau ya ce an samu kaza, to kada ka sha mamaki ya ƙoƙarin duk hanyoyin da zai bi na ice masa to da Allah ya kamata a da kaza, mu buƙatar mu a wa Zamfara aiki. Idan ka duba, Malam Abdul Fatah, ga masu kallon mu a gida, za ka tadda Zamfara, jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi wanda suke fama da talauci.
Ƙwarai da gaske, ni shaida ne.
To yanzu ya ilahi ka ɗauki miliyan 200,000 da 'yan hayaniya kawai kai ka tafi da su, ka zabtare ka tafi. Ka ɗauka a yadda shi Dauda Lawal in ya faɗa haka ne.
Ya ce miliyan 4 kawai samu a asusun gwamnati.
To ka duba, to kaga irin wannan abin da nake gaya maka, suna jin tsoro da barazana na cewa nan mai rayuwar za ta kasance bayan mulki. Amma yau idan ka tabbatar da cewa ka kyautata, kana ji ai, idan yau ka tabbatar da cewa ka kyautata, bana fata, wallahi talla tafiyar ka za ka yi, ba ruwanka da kowa, dan ba ma ka tunani a So tari ka ɗauki rayuwarka ta jami'a, sai ka ga malamin da ya kyautata maka, ta yi kawai idan ka zo da ya kayatan da ka zo ajinsa sau biyar, zai ce ma kana da maki 30, tun da dama maki 60 ne na jami'a, maki 40 na malami ne.
Ko kaɗan.
Zai iya cewa baka. To sai ka ce ai malami ne kaza, ka tuttuna masa.
Allah
Zai ce na manta wallahi, ai malam ka koya min lokaci kaza, ai kai ka min kaza. To bari in gaya maka, a duk ma'aikatu idan ka to ɓangaren academia din ma, ɓangaren academics, su ma akwai gurɓatattu.
So babu inda babu gurɓatattun mutane.
Subhana.
So kiran da muke a wannan zauri, ya kamata da masu kallon mu gida da waje da duk ma'aikatu da duk ko amma ina kake aiki, ya kamata ka gane cewa za a tashe ka, za a tambaye ka ya ka tafi da harkarka. Ba wai sai gwamna ko shugaban kasa ba, a'a, duk mutumin da aka bashi ragama na al'umma kake ja, to ka gane akwai tambayoyi da za a yi maka ma dama idan mutum ya mutu.
Na'am. To kafin mu je ga masu kallon mu duba ambaliyar ruwa da ya faru a jihar Borno da irin gudumawa da jihohi suka bayar. Mun ga jihar Maiduguri, jihar Kano ta ba da miliyan 100, jihar Yobe, jihar Gombe da wasu jihar Adamawa, kowa da ya tura nashi gudumawar, da ita gwamnatin tarayya kamar da shugaban kasa ya je wannan alkawari din ya ce za a ci gaba da tallafa musu, da ƙungiyar Daular Laraba da dai makamantansu. Me za ka yi cewa?
Abin da zan iya cewa na farko dai, muna jajantawa mutanen jihar Borno tunda annoba ce.
Kwarai da gaske.
Amma hanyoyin da aka bi na raba yadda za a samu ko gidauniya ta samar da kaza, a nan kuma gizo ke sakansa. Ni ban yadda da policyn da za a ce kawai gwamna za a ta tura wa kuɗi ba, ban yadda da shi ba. Dan dalili kan kamanta shi ma gwamna yana ɗaya daga cikin gwamnonin da aka ba wannan kuɗin da tallafin man fetur sama da biliyan 100 da wani abu me musu? Sai ka je Maiduguri za ka tadda suna cikin yunwa har gobe, har jibi, har gata. Yau idan ka tafi Borno za ka je ka ɗauki taliya guda ɗaya suna sai da ita 25 taliya wannan. Ina son ka gane, a cikin irin shafuffukan yaɗa labarai ɗin nan ina kuna akwai wani wanda nake bibiya, wani yaro haziki wanda idan ya zo ya dafa abinci, shi da kayan abincinsa yake tafiya, ya tafi ya je mutane suna ba da gudunmawa, mai ₦100, mai ₦10, mai ₦50, mai naira kaza, da shi yake sayan abinci. Sai ya cewa an ba shi 800,000, amma ya ci da mutum sama da mutum 2,000 mai 800,000, kuma sun ƙoshi abinci kuma mai kyau.
Masha Allah.
Wanda duk yana nan yana yawo akan kafafen yaɗa labarai. Ka fuskanta ai?
Na'am.
Zancen ka zo ka ta ɗaukan kuɗi kana ba wa gwamna, wannan wata hanya ce da shi gwamnan shi ma zai samu ya zabta da kuɗin al'umma. Wannan ba daidai ba ne.
Suna masa kyakkyawan zato cewar gwamna ana ganin ma ya zama zakaran gwajin dafi.
A ina zama zakaran gwajin dafi?
A tsakanin gwamnoni.
A tsakanin dai sakarkaru dai. Wannan shine magana. Kamata in har kana son ka tallafa, shi Dangoten ai yana da foundations. Ya za ka ɗauki kuɗi irin naira kuɗi irin 1.5 billion ka ba wa gwamna ka ce wai a yi ne? To me aka yi musu? Ka gaya min. Har yanzu suna cikin yunwa. Kamata yi kuɗaɗen da aka dinga bayarwa. Mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya ba da miliyan 100, dan uwa Betara ya ba da miliyan 100. A kullum banda mutanen da suka ce a ɓoye sunayensu ma kar a kira, wanda suke yi domin Allah. To ni a tunani na, a shawarata, gidauniya ce ya kamata a sa na mutane masu tsoron Allah, ba wai gwamnati ba. Gwamnati ta yi nata Na daban.
na daban.
Amma duk wani individual da za ka zo ka dinga ba wa gwamna, to ina kuɗin suke zuwa? A kuɗin da aka samu iya yanzu, ya kamata a ce a yanzu haka zancen da muke faɗa, su 'yan Barnan suna jin mu, ya kamata a ce an samar wa gida kamar gida guda 5,000.
An fara gina su.
An gina ma misali. Ina son ka gane haka. To me gwamnatin ta yi? Duk irin international organization ɗin, tun da jihar Allah jarabce ta da bala'i. Kuma wannan na sha faɗa wa mutane, sai dai su yi haƙuri. Abin da nake gaya maka haka na sha faɗa, duk inda za ka je ka mai da ƙur'ani abin wasa, to wallahi tallahi Allah shi ya alƙawarin kare abinsa. Duk inda ka mai da ƙur'ani, ya ce shi zai kare abinsa. Idan ka ɗauka duk Najeriya, babu inda ake wasa da Alƙur'ani don wata buƙatan 'yan iska 'yan siyasa irin Maiduguri. Wannan shi ne.
To yana ganin bari.
Ina zuwa.
Na'am.
Kafin wannan kai haƙuri, magana ce wanda dole ya kamata mutane su sani. Duk masiba tana da sabab. Ka manta da wani wai wane ne Alau Dam ko waye, ruwan ne ya fashe. Yana ruwan da ya fita ya wuce tunanin mutum.
Duk wanda zai tafi da mutum da mota, ya kamata duk bukatunka na san duniya ka haƙura, ka ce lalle akwai Allah. Kuma idan ya tashi hukuncinsa, shi kan mai uwa da wabi yake yi.
Haka haka aka faɗi.
Me isa sai Maiduguri ake ta waɗannan abubuwan? Wannan ra'ayina ne. Ka gane ai? Don dalili a nan ne aka mai da ayar Allah kamar abin wasa.
Subhanallah.
Don buƙata. Za mu kashe shi yanzu, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Ina fatan ka fuskanta.
Ina
Ina zuwa, Malam Abdul Fatah, kai haƙuri. Don na kamar ku akwai alaka tsakanin mutanen Gombe da Bauchi ba Maiduguri, ba ka jin daɗi. Abin da yasa nake faɗan wannan maganar, kuma masu kallo suna jin mu. So tari da dama ina gaya maka wannan maganar ne, magana ta domin Allah. Ka san akwai reality.
Kwarai da gaske.
A reality of life ɗin nan kowa ya sani. Za ka ji mutum na ikirari, ai ina da wani malami na Maiduguri kamar yankan wuka. To Allah kaɗai yake da kun faya kun.
Kwarai da gaske.
Ka fuskanta ai? To in aka gaya maka irin wasa da ƙur'ani da ayoyin Allah da ake a can don wata buƙata, kai kanka bai zai ɗauka ba. To don me yasa Allah bai zai kare kansa ba? Duk wata najasa da datti ya wanke abinsa. Ya rage ga ragowar mutanen su dawo su koma ga Allah, su ce Allah mun tuba. Mutanen Borno, kaga mutanen Borno buƙata ya kamata su ce suna su dinga tuba, suna sallah, suna cewa Allah mun tuba, kada ka kama mu da laifin wasu.
Na'am, to Allah, to Allah.
Ka fuskanta ai? Dawo maganar gidauniya. Wannan maganar gidauniyar da nake son mu yi, tsari da aka bi ba shi ba ne. Don gwamnan an ba shi kuɗi na tallafin man fetur, ba abin da yi. To don me kuma ya ku zo kawai ku ta haɗa masa kuɗi, kuna cewa wai a kai ga al'umma?
Na'am. Dakta, yana ganin ya kamata mu ba masu kallon dama saboda saura mana minti 3 gaba ɗaya.
To bismillah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam, Alhaji Abdul Fatah, dakta, barka da ƙoƙari.
To SMD, muna da minti 3 da ya rage mana.
To a gurguje, a magana ta gaskiya, ko shakka babu, duk bayanan da dakta ya sai dai kawai dan sabo da yi madanyi ta aliki, in banda haka kawai sai mu ce ayi haƙuri ko a karkare. Amma dai abu na farko, Allah ya saka dakta da alkhairi.
Amin ya Allah.
Na biyu, ko shakka babu wannan al'amari na ita na shi wannan Seaman Abbas, akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Na sha kiran ya cewar ya kamata mu gane yadda za mu dinga respecting ɗin institutions ɗinmu. A entirely, idan abin da ya faru a yadda ta yi narrating ya tabbata gaskiya haka ne, to ga institutions ɗinmu sun rasa abin da ake cewa social value, wanda na sha kiraye kiran ya dole gyaran ƙasar nan sai da mai mulki da wanda ake mulka da dukkan wani wanda yake da'awar shi ɗan ƙasa ne, sai an koma general societal reorientation tun daga kan mu'amalar mu. Ko me kake yi, kai gidan da kake, ko face me and face you ne, sai ka san wanne irin mataki iyalanka, 'ya'yanka suke ciki da abin da ya kama da haka. Wannan yana tattare da abin da ake kira moral values. Babu lokaci. Abu na ƙarshe, ina goyon bayan, wato idan gwamna Zulum da gaske ke, to ya yi gidauniya. Akwai critical stakeholders, mutane masu daraja, mu dinga koyi da irin ƙasashen wajen. Yanzu ko wata shari'a ce ta kakare Amerika, ana bin wato mutane masu daraja wanda ba su da nasaba Gayyato su, a ba su takarda, a gayyato su su zo yanke hukunci.
A kira su su shigo ciki.
Me yasa ba ma iya irin waɗannan abubuwa muna da'awar gina ƙasa? To ni ina goyon bayan a yi kwamiti, akwai mutane na Allah, sannan gwamnati kuma ta yi abin da za ta iya yi a ɓangaren ta. Abin da mutane suke bayarwa na bayan Allah, wannan kwamiti ya sarrafi da shi wajen kawo wa al'umma sauƙi na irin ibtila'i da ya wada musu. Ƙarshe, wallahi azim, mu ji tsoron Allah. Wannan shine ake kira divine calamity, saboda irin ayyukan da muke yi da kuma irin wasu abubuwa wanda suka saba wa hanya.
Shine.
Mu ji tsoron Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu tabbatar cewar babu wani abu da wanda ya ikon Allah.
Na'am. To masu kallon mu, da kiran SMD dakta za mu karkare shirin saboda lokacin da aka kara mana din shi ma yayi.
To ina ganin masu kallo, duka duka za mu da sa'aya cikin shirin namu ne.
Amma wannan waya ga ɗauke ta ta ƙarshe, afuwar.
To saboda lokacin yana ta hararar mu ne. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Abu Oga Kantin Sauki, kana da ƙasa da minti 1, kana da ƙasa da minti 1. Kai tsaye tafi kan gudumawarka.
Duk waɗannan gwamnonin da suke gani, wallahi su suke gurgunta ainihin tattalin jihohin su baki ɗaya. Dukkan waɗannan gwamnonin da ka lissafo, in ka zo nan jihar Kaduna, su ma akwai badakala ta kuɗi da ake bibiyar shi ma gwamna da gwamna Masari kenan. Can jihar Zamfara ma akwai gwamna da ake bibiyar shi. Nan ma Kaduna, duk waɗannan gwamnonin a cikin zuciyarsu ba tsoron Allah, su suke kwashe tattalin arzikin waɗannan jihohin. Lalle lalle ya kamata a ce in dai akwai hukuma wadda take kula da ainihin dukiyar al'umma, to ta kwato waɗannan kuɗaɗen domin a zo a yi mutane aiki. Duk gwamna in ya zo ya hau.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba abin da ke sai ya zaka kanshi. Lafiya daga Habu Oga mai cikin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya. Masu kallon mu, duka duka nan za mu da sa'a cikin shirin namu ne a wadda hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Dr. Talba Hamza wanda ya mana fashin baki, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe. Nake mana fatan mu tara da kuwa wani mako idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.